Me yasa tsohon budurwanka ta dawo maka? Tsohon budurwanka ta dawo maka ne saboda tana tunanin ta je gun wayancan wanda suke tunanin cewa sun fi ka. Su kuma suka ga cewa ashe ita ma bata da hankali. Ashe ba macen da za su aura ba ne. Ashe suna tunanin cewa fanko ne ita ma. Suka rabu da ita, wannan yayi wasan ƙwallo da ita, wannan yayi wasan ƙwallo da ita, ya rabu da ita, ta dawo gunka. Kai ɗin tana tunanin cewa kana da haƙuri. Kai ɗin kai mutumin kirki ne. Kai ɗin kana da jimriya. Ta gane cewa ba wanda za ta iya zama da shi sai kai. Shi yasa dalilin da ta dawo da kai. Tana tunanin cewa su sun fi ka, ita yi tunanin cewa ashe kai ne ka fi su. Ta je ta testing ɗinsu, ta gane cewa. To, na sha gaya muku cewa duk mace da ta yaudare ka, ta bar ka, kar ka dawo da ita. Akwai bambancin da kun samu problem da mace, kun yi faɗa da ita, ba kwa magana, kuka dawo, za ka dawo da ita. Wannan wani abu ba rabuwa kuka yi ba. Kun samu problem da ita, ba kwa magana, you take a very one year, 2 years, one month, kuka dawo da ita, wannan ba damuwa ba ne. A lokacin da kuka yi faɗa kuka rabu da ita, ta iya soyayya da wani, wannan ba damuwa, kai ma za ka iya soyayya da wata, kun dawo, wannan ba damuwa. Amma ƙiri-ƙiri kana zuwa gunta ka samu wani ya zo da mota ya zo, ka ganta ta ganka, ba ta tsoron ka, ba ta shakkan ka, ta nuna ba ta son ka, ga wanda take so, ka gane cewa kuma aurenta za ka yi, ka gane cewa yanzu a zahiri ka gani da idonka, ka ji labari kuma ka zo ka gani cewa wannan yarinyar ta rabu da kai, ka dawo da ita, to ba wawa kaman ka duk duniya bana. In fact, bai kamata a ce maza suna girmama ka ba, saboda me? Duk abun da ta yi maka na za ta sake maka. Shine dalilin da ya sa ta barka. Dalilin tana tunanin cewa wayancan sun fi ka, wayancan suka gane cewa ashe bata da wani qualities ma, bata da wani qualities, su ba su iya da ita ba, suka yi dumping ɗinta, sai ta dawo gunka. Bata da wani option sai kai, sai da ta dawo gunka. Ya kamata kai kuma a matsayinka da ɗan miji ka yi consulting ɗinmu, ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka, kar ka yi amfani da zuciyanka. Ka yi amfani da zuciyanka, za ka yi kuskure. You understand? Ka yanke hukunci abin da ya fi dacewa da kai. Allah samu dace.